Madalla masu kallon mu, barkamu da cikin shirin Afirka Gari ya Waye, wanda ke zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Inda muka je muka kalli mamacin shirin tarihi tare da Ummi Muhammad. Barkanmu da dawowa.
To, barka da Faiza. To, masu kallon mu, a daidai wannan lokaci mun karɓi bakuncin matashin ɗan siyasa kuma ɗan kasuwa wanda kuma ake damawa da shi a can wato jiharsa ta Yobe da kuma nan a Abuja, wato inda yake da zama, wato Ya'u Yakubu Yobe, wato YYY kenan wanda aka fi sani da wannan wato inkiya. Ya shigo domin tattaunawa akan yanayin da matasa suka samu kansu a cikin siyasar a wato jiharsa da ma na tarayya ɗin baki ɗaya, da kuma duba ga irin rawar da za su iya takawa a 2023 da na waɗannan zaɓuka da ke tafe. YYY, barka da shigowa.
Assalamu alaikum.
To, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da shigowa.
Barka ki ne.
Yawa. To YYY, ina aka kwana ne a siyasar Yobe, musamman shari'ar da kuka yi ta bi na ɗan majalisa? Kai ma akwai batun takararka wanda ko ka janye ne ko kai ɗin ma karfa karfa ɗin ne aka yi maka, amma dai ya kamata mu ji inda aka kwana a maganar kotu da shari'ar da ake yi.
To, alhamdulillah, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mai kowa mai komai, wanda ya kawo mu wannan lokaci da kuma wannan rana da ta kasance kusan zan iya cewa wannan rana ita ce karo ta biyu dangane da tattaunawa akan ɓangaren maganar harkar siyasa da ta shafi siyasa, musamman sai da kama daga siyasar ubangida zuwa kuma ƙalubalen da ke gaban matasa dangane da siyasa ta jihar Yobe da ma ƙasa baki ɗaya.
Haka ne.
To, Allah mai kowa mai komai shine cikin ƙudurarsa da ikonsa ya ba mu dama da za mu tattauna a wannan gida.
Haka ne.
Alal haƙiƙa siyasar ƙasa ta Najeriya tana cikin wani ƙalubale wanda ya kamata a ce dattaɓan da ke cikin wannan jam'iyya sun sakar wa matasan nan mara da kuma kai hankali nesa da hango abin da ka shuka shi za ka girba.
Saki mara kamar yaya? Su bar muku komai ku yi abin da ake cewa abin da babba ya gano daga zaune. Ana tunanin barna kawai matasa za su yi ta yi muddin aka ƙyale su.
Eh, alal hakika ba ina nufin a bar mana komai a ce mu aiwatar ba. Su kasance su dai a matsayin su nan dattabai, duk inda suka hango kuskure matashi zai tafka ko kuma zai aikata, sukan iya nusasar da shi ta hanyar ganar da shi da nuna masa cewar lalle ilalla ga wannan shine hanya mafi daidai wanda ya kamata ya ɗauka, ba kuma hanya ta daƙile shi da tauye masa dukkan hakkokinsa ba.
To na to mu je ga batun Yobe ɗin, watakila kafin mu fito tarayya ɗin mu ga irin yadda matasa ɗin za a iya yiwuwar a dama da su, ko a mu kalli kuma sauran alkawuran da watakila baya ga jam'iyyar ku ta APC za mu ga sauran alkawura da wasu jam'iyyu suka yi, watakila ko akwai inda ya fi gwaɓi ga matasa ɗin su tafi, amma dai mu ji sakamakon wancan
To, alhamdulillah, kamar yadda na ɗauko labarin tiriyan-tiriyan, kamar muka bibi yadda abun yake dangane da siyasar jiha ta Yobe, musamman akan shari'un nan da suka gabata a jihar Yobe a ƙarƙashin jam'iyyar APC, kama daga kan shari'a tsakanin mai girma shugaban majalisa shi Ahmad Lawan zuwa yawa zuwa shi abun nan, zuwa shi ɗan takarar ɗan majalisar jiha na mazaɓata, wanda kujerar da ma ni na yi harare na nemi wannan kujera, Allah bai kai ga na ci nasarar wannan wuri ba.
na dattawa gaba ɗaya, Macina ko? Oho, to, na'am.
To, alhamdulillah, inda magana ta kwana dai shine kamar yadda na faɗa a baya, siyasa ce wacce kusan zan iya cewa manyan ƙasan, ko kuma in ce jigajigan jam'iyyar mu ta APC, suna ƙoƙarin gina mana wata siyasa wacce mu ba lalle ilalle a yanzu a matsayinmu na matasa mu aminta da wannan ko kuma mu zura ido kawai muna ganin wannan ba. Duk wata kafa da a matsayina na matashi ina ganin zan iya hangowa don in daƙile wannan abun, za mu yi iyakar yinmu sakamakon saboda mu gina gobenmu, don Malam Bahaushe ya ce don tuwon gobe ake wanke
wanke tukunya.
aka wanke tukunya,
Na'am.
To, alhamdulillah, inda shari'an nan ta kwana dai, mun tashi a matsawar cewar ilalla ilalla mu yan Fika ta Yamma Ma'ana constituency ɗina Fikangaji, Goyangeji, ba mu aminta da wani zaɓe da aka yi mana, ko kuma in ce ɗauki ɗora da aka yi mana na ɗan majalisar jihan ba. Ba a yi zaɓen ba, aka fito aka gaya mana cewar an yi zaɓe. Mu ko muka, Allah ya ba mu nasara cikin ikonsa da hikimarsa, muka garzaya kotu don mu je mu ƙwatar wa kanmu 'yanci ta hanyar gwada wa duniya cewar ba mu yi wannan zaɓen ba. Kuma muka zayyana, kotu ta tambaye mu hujjoji da dalilai, kuma muka kawo. Bayan mun gama kawo hujjoji da dalilanmu, kotu ta aminta da dukkan uzurrukanmu da kuma dukkan abin da muka zo mata da shi, ta soke wannan ɗauki ɗora da aka yi, ta sake sa mana ranar kwana 14 na mu sake shirya wannan zaɓe. Mun fito mun sake shirya zaɓe. Sannan kira da kuma nusasar da shugabannin da nake buƙatar in yi a wannan fage shine abin da aka shirya, ko in ce abin da kotu ta ba mu umarni ko ta ba mu dama, dukka an saba ka'idan wa'annan abubuwan.
Suwa suka saba?
Ita kanta uwar jam'iyya ta jihar Yobe, musamman shugaban jam'iyya na jihar Yobe, wanda ko da a baya na yi kira na ce wannan sako ina bukatan isar masa, daga shi har zuwa mai girma gwamnan jihar Yobe Mai Mala Buni, wanda shi ya riƙe uwar jam'iyya ta ƙasa gaba ɗaya, har aka yi masa ikirari da limamin sulhu. Sai ga ta kuma badakalan nan a jiharsa ta Yobe, an kasa shawo kan al'amarin, wanda ta kai ga in 'yan jam'iyyar APC, musamman 'yan karamar hukumar Fika na wannan gefe, in suka tunzura ko kuma suka nuna fushinsu, to abin da ya auku a jihar Zamfara shi zai sake faruwa a jihar Yobe.
Me ya faru a Zamfara ɗin da zai faru a Yobe?
Abin da ya faru a jihar Zamfara a shekara 2019, an so a yi musu irin wannan karfa-karfa, ba a yi zaɓen fidda gwani ba, aka fito aka naɗa waɗanda suke shafafu da mai, aka ce su ne 'yan takarkaru. To haka zalika ta kai ga fushin jam'iyyar, ko in ce fushin mabiya wannan jam'iyyar a jihar, suka garzaya kotu kuma suka samu nasarar aka rusa, aka zo aka yi ba wan ba ƙanin.
Aka ba jam'iyya ta biyu.
Babu kuma aka kuma ɗauka aka ba wata jam'iyyar adawa wacce ita ce ma ta biyu a jihar. To haka zalika abin da yake faruwa a Yobe, ko kuma abin da yake faruwa a ƙaramar hukuma ta Fika, dan da Fika ta gabas da Fika ta yamma, duk abin da aka shuka mana kenan. To shi yasa muke so mu nusasar da shi kansa mai girma shugaban jam'iyya, wanda wannan takaddama bata faru a kowace ƙaramar hukuma ba face sai ƙaramar hukumar da shi ya fito daga cikinta. Wannan takaddama a nan ta ƙare. Sannan bacin mun zo mun zauna zaman kotu, kotu ta ba mu dama kuma ta ba mu lokaci. Haka suka yi ta yawo da hankalinmu. Lokacin da kotu ta ba mu na kwana 14, kwana 14 ya zo ya cika, aka muka fito don mu zo mazaɓa inda ake kaɗa kuri'an nan mu zo mu yi zaɓe. Haka muka zo muka yi ni ba tare da kowa ya zo ba, ba tare da wani information cewar ga abin da ke faruwa ba. Haka kawai kwatsam sai suka sake sa mana rana, suka ce sun ɗaga wannan zaɓe da za a yi. Ashe wata manaƙisan da wata ƙulla-ƙullar ake so a sake shiryawa. Shine ranar da suka sa muka fito tare da delegate ɗinmu. Dama na sanar da ku cewar muna da delegate mutum 25 a mazaɓar Fika ta Yamma, wanda a cikin mutum 25 ɗan takararmu har kotu muna ta kai ruwa, muna ta kai mari kotu da delegate ɗinmu mutum 15 ɗin nan, da su muke tafiya. Mu je kotu da su don su ba da shaida sun aminta suna tafiyan nan tare 100%. To haka zalika aka zo ranar da aka sake shiryawa na cewar za a yi zaɓe, ashe wata waina ake toyawa a ƙasa wadda mu ba mu san da ita ba, kuma waina ce wacce ba za ta kai mu ga haifan ɗa mai ido ba.
To wace iri kenan?
Yawa, to alhamdulillah, abin da ya sa na faɗi wannan, lokacin da aka zo aka sake cewar mu fito za a sake shirya wannan zaɓe, haka zalika muka fito muka zo muka taru. To ta inda ba nan ne gizo ke sakar ba, tun ma daga kama daga nuna mana inda za mu zo mu kaɗa zaɓen, muka tabbatar da cewa lalle wannan akwai wani lauje cikin naɗi. Saboda duk inda muke shirya zaɓenmu duk shekara, santan mu kenan na wannan Fika ta Yamma, sai aka canza, aka tura mu asalin cikin ƙwaryar ƙaramar hukumar, aka ce a nan za a zo a kaɗa zaɓe. Sannan bayan wannan aka zo aka kawo jami'an tsaro, Aƙalla motar 'yan sanda da sojoji waɗanda suka zo suka kewaye wannan gurin kusan mota 20 ce suka zo, saboda dai su firkita mutane, a tayarwa da mutane hankali, a sauya musu tunani daga abin da suke buƙata
To, a ba su wani abin daban.
wanda ba shi suke buƙata din ba. Haka zalika kuma ba mu yi ƙasa a gwiwa ba, delegate ɗinmu suna nan, muna tare da su.
Kuma hakan aka yi.
Sakamako, ko in ce abin da aka shuka da zai fara bayyana mana shine, sai aka zo aka kama kiran sunan delegate. Da aka kama kiran sunan delegate, sai aka kira delegate mutum uku daga cikin delegate ɗinmu, sai aka ce bai cancanta su kaɗa kuri'a ba.
Uku daga ciki.
Uku daga ciki.
To.
Kaga an bar mu da 12. Cikin mutum 12 nan, har yanzu aka zo aka sake cire sunan mutum ɗaya daga cikin delegate ɗinmu, aka sauya sunansa da sunan wani, sai aka kira shi a matsawar shi ne delegate ɗin. To shi sai ya fita ba a cikinmu ba, da ke set up ne abun, sun riga da sun saita lamuransu.
Wato kullalliya ce.
Kwallalliya ce, sun riga da sun kullo kulla kullar da suke kulla, sai suka ɗauka suka ce yana cikin delegate ɗin wancan ɗan takarar. To kaga ko banza muna da delegate mutum 11 cikin 25.
To a hakan ma
To amma ta inda sakamakon kuma ya tashi bayyana, sai suka sake bayyana sakamakon cewar shi wannan da yake shafaffe da mai, wanda yake shine gwanin shugaban jam'iyya, sai ya sake bayyana cewar shi ya kwashe mutum 15 a cikin mutum delegate 15 da shi ya samu. Sannan a delegate mutum biyu, a mutum uku ba su cancanci kada kuri'a ba, an yi cancelling nasu. Sannan mu an cire mutum ɗaya. Kaga ya nuna koma a hakan aka tafi, ya nuna cewar an ba da overvoting, saboda mutum 15 muke da, a mutum 25 muke da su. An zo an ce wancan ya ɗauki 15, sannan mu muna da 11. An zo an ce mutum uku ba za su kaɗa kuri'a ba. To ta ina ƙarin mutum biyun nan suka fito? To so don haka kaga da wannan dama muke ganin cewar ba gudu ba ja da baya. In kuwa an nemi a sasanta wannan abu a cikin masalaha, sai a yi masalaha, a zauna a sasanta, a fuskanci juna.
Ya'u Yakubu Yobe, bari mu ɗau wannan abin daki-daki. Shi gwamna Mai Mala Buni da ka kira limamin sulhu, bai san da wannan badakalar ba duk da aka yi?
Ai duk wannan waina da ake toyawa, in na ce maka gwamna, mai girma gwamna bai sani ba, na yi ƙarya.
To kuna da yaƙinin ya sani?
Muna da yaƙinin ya sani ta hanyar kuwa sakamakon a baya, kamar yadda na gaya maka, lokacin da maganar mu take gaban kotu, mai girma gwamna shi da kansa ya tura kwamiti musamman wanda za su ɗauko masa ɗan takaran, suka kai shi har gabansa.
Ɗan takaran ku kenan?
ɗan Takararmu. Suka kai shi har gabansa da niyyar a sulhunta ko kuma a yi mana karfa-karfa.
a sulhunta To a gabansa ɗin ma?
Sakamakon Saboda an san cewar shi ba zai iya tsallake maganan gwamna ba. Aka je aka tirsasa shi, aka ce ya janye, ya bar wa gwanin jam'iyan, inda wani yarjejeniya ko wani alkawari wanda yake ganin ya kamata za a yi. To tun da shi ma ya san ba yin kansa ba ne, yin al'umma ne da irina da irin wani da irin wancan. Muka haɗu muka nuna jajircewar lalle ilalla sai mun canza. To a lokacin bai nuna amincewarsa ba, ya nuna cewar tun da kuma maganan nan shi ba yin kansa ba ne, magana ce ta al'umma, sai ya yi shawara da al'umma.
To sai ya yi shawara da
Mu kuma a lokacin maganar mu tana kotu, sakamakon har mun yi zama biyu wanda alkali ya ce mu kawo shaidunmu, kuma mun kawo, wanda muna da yaƙinin cewar lalle ilalla kotu za ta iya mana adalci akan wannan. Muka nuna jajircewan cewar lalle sakamako, ko in ce bayan mun zo mun yi kwarya-kwarya zama na cikin gida, mu jigajigan wannan tafiya, muka ba da sakamako a kwamitin da mai girma gwamna ya naɗa, muka ce a je a gaya wa mai girma gwamna mu muna jiran abin da kotu za ta ayyana ne, za ta gabatar ne, ba kawai yin kanmu ne za mu je lokaci guda mu ce masa mun janye wannan takarar ba. Kuma hakan aka yi, muka jira. To kaga lalle ilalla a nan in na ce maka mai girma gwamna bai sani ba, na zama makaryaci, saboda mai girma gwamna ya san wannan badakalar. Sannan bacin haka, ba na mantawa, mai girma gwamna shi ya kawo wannan shugaban jam'iyya, Kuma shi aka bawa, kuma shi ne shugaban jam'iyya. Sannan wannan badakala tana faruwa a mazaɓarsa ne ma. Kai, shi kansa ɗan majalisar jihar yana wakiltan mahaifar shi wannan shugaban jam'iyya. Kaga ku a ce mai girma gwamna bai san da wannan magana ba.
Bata taso ba.
Bata taso ba.
To amma akwai wani zargi da ake, ban sani ba ko kai ka amince da wannan zargin, cewa ku musamman yankin Fika ɗin nan da Potiskum ne ma kuna zama kamar saniyar ware a asalin ƙwaryar siyasar jihar Yobe, ko jita-jita ne?
Wannan magana kusan zan iya cewa ba jita-jita ba ne, saboda mun tabbatar da haka sakamakon koda a baya na san kama dai daga 1990
1999.
Yawa. Lokacin da aka dawo da demokradiyya, lokacin gwamna Bukar Abba Ibrahim, na san a wancan lokacin mun yi tafiya wacce tafiya ce babu wannan bambancin, babu wannan bangarancin ko kuma nuna kabilancin. Mun yi tafiya, tafiya ta girma da arziki a wannan yankin.
To, amma daga baya?
Kama daga dawowar shekara ta 2011 da bakwai, 2007, lokacin bayan Bukar Abba Ibrahim ya kammala tenuwansa, mai girma Mamman B Ali ya zo ya kama, Allah ji kansa, Shekararsa 2 marigayi, Allah ya mashi rasuwa.
Bayan Bukar Abba Ibrahim ya kammala. Marigayi kenan.
Mai girma wannan Ibrahim Gaidam ya karɓa. Shi daga wannan lokacin tafiyar Malam Ibrahim Gaidam, to tun daga wannan lokacin aka fara cusa mana siyasar bangaranci da kabilanci, aka fara cusa ta, aka kawo kuma aka ware wannan ɓangare, aka mayar da mu saniyar ware. Dan karara a wannan lokacin an bayyana mana cewar mu ta wannan gefen, musamman zoning din, ba mu yi jam'iyyar APC ba. Kuma asali ni na san ba mu taɓa sauya sheka ba, a wannan jam'iyyar dai muke. Amma sakamakon saboda muna iya yin cancanta, duk wanda ya cancanta, ba fa jam'iyyar za mu zo mu tisa ba, muna amfani ne da cancantan mutum. In ka cancanci kujera, za mu iya kawo ka. To a wannan zoning din muna iya kawo sanata a jam'iyyar adawa, ana iya kawo dan majalisa a jam'iyyar adawa. Mai girma mai wannan Ibrahim Gaidam ya fito ya nuna mana cewar mu 'yan anti-party ne a wannan jam'iyyar.
Eh, to watakila ai a ya'o Abai a zahiri zai iya nuna haka, sun da kamar wannan yanki dama kusan akwai Tolba wanda shi ma ya taɓa yin sanata daga wannan yankin.
Ya zo ya kafa mana kafan zuƙa da karen tsana.
Kusan aka dai kalli mutanen Mai Adamu Maina Waziri, wanda koyaushe ana ganin wannan yankin Yobe Fika ɗin nan dama duka na PDP ne, dole a
Yanki ne wanda na gaya maka ba kuma a hiranmu na baya na ce maka muna da ƙabilu daban-daban wanda ba mu haɗu muka zamto ƙabila ɗaya ba. Amma kuma a wannan yankin sai ya kasance kuma su Bolawa, musamman kamar shi Malam Adamu Maina Waziri da kake magana, maganarsa tana iya tasiri a wannan yankin. Sannan kuma mutum ne wanda yake dattijo. Sannan akwai kamar irin su Malam Adamu Ciroma waɗanda suke jam'iyyar adawa. Wa'annan mutane ne waɗanda suke dattabai ne, sun san mutane a wannan yankin, kuma sun san cewar wannan wane mutum ne na gari wanda in suka tsayar da shi.
To shi ne yayi Abin da muke cewa kila wannan ke firgita uwar jam'iyya ta ga cewa wannan yankin ma aikin banza ne, ko ta yi ko kun ce kuna biyayya, to ba lallai ya zama gaske ba.
Eh, shi kan shi mai girma Mai Mala Buni, lokacin da ya tashi zai zo ya tsaya neman takarar kujerar gwamnan jiha a tenuwan sama na farko, ba na mantawa ya zo lokacin yaƙin neman zaɓensa inda ya tsaya ya ambaci wasu mutane daga wannan karamar hukuma kamar mutum huɗu, wanda shi akalla shi kansa yanzu wannan shugaban jam'iyya yana daga ciki, wanda ya nuna cewar su yi iyakar yinsu, su ajiye kabilanci ko kuma hassada ma junansu, su haɗa kansu don su kwatar ma wannan 'yanci yankin, su kwatar ma wannan yankin 'yancinsa.
yankin Eh.
Haka zalika an yi wannan a gaban al'umma, aka yi a dandamalin yaƙin neman zaɓe, ya fito ya kirayi sunan waɗannan mutane mutum huɗu, waɗanda akwai Ibrahim Ali Gadaka daga ciki, wanda shi jigo ne a jam'iyyar APC, wanda tun zamanin Bukar Abba Ibrahim da shi ake toyawa. Haka zalika akwai shi kansa Muhammad Lamba ɗin, wanda yake ake masa ikirari da Muhammad Gadaka, shine yanzu shugaban jam'iyya. Haka zalika akwai Sama'ila Ahmad Gadaka, wanda yake dan majalisa ne a baya mai ci. Ya kirayi waɗannan mutane. To amma sakamakon saboda wani Ƙudiri nasu na ƙashin kansu wanda ba zai kai ga al'ummar wannan mazaɓa haifan mana da ɗa mai ido ba, suka kasa samun jituwa. To kuma wanda har yanzu a kanta aka ginu, wanda wannan na tabbatar da cewar ko gutsiri da ake mana, ko in ce ɗauki ɗora da ake mana, ana yi ne saboda a daƙile wani ko kuma a taka wani. Saboda in ban manta ba, a baya a shekara ta 2011, wanda shi wannan wanda yake a kan kujera, kamar yadda na gaya maka, ni kaina a baya na so na yi yunkurin neman wannan kujera, aka fito aka nuna mana karfa karfar. To shi kansa shugaban jam'iyya mai ci na yanzu, a wancan lokacin akwai gwaninsa wanda yake yaransa ne, shi da kansa ya fito yake cewar mutumin nan ya yi shekara 8 ba abin da ya taɓuka wa al'umma.
Shi da kansa.
Shi da kansa, babu wata tubali ɗaya da za ka nuna cewar wannan mutumin ya yi wa al'umma.
Amma daga baya kuma ya zo ya goyi bayansa.
Don haka kar a zaɓe shi, ya kawo gwaninsa cewar a zaɓe shi, kuma aka yi hakan. Al'umma suka zo aka fita fagen zaɓen nan, aka zo aka sha kashi. Ya zo shi wannan mutumin, don har ban iska aka yi a ranar zaɓen.
To, an ba hamata iska.
Yau an ba hamata iska. Kamar ni mazaɓata tana daga cikin waɗanda aka tiso delegate ɗinmu a gaba, su ake nema a daka. Kowa ya ce kafa mai na ci ban baka ba. Kowa ya tsere da
Ya'u, bari mu dan dasa aya a nan kaɗan, mu tafi hutu rabin lokaci. Idan muka dawo sai mu duba waɗansu ɓangarori daga cikin wannan, musamman watakila in za ka yi adalci kuma mu ji ayyukan da watakila Mai Mala Buni ya yi a jihar Yobe. To na san masu kallon mu kuna biye da wannan tattaunawa, kuma watakila in mutum ba ɗan jihar Yobe bane, watakila ba lallai ya fahimci yadda sarƙaƙiyar da siyasar jihar Yobe ɗin take ciki ba. Amma dai idan muka dawo daga hutun rabin lokaci, ina ga Fa'iza, za mu tafi hutun rabin lokaci, idan muka dawo sai mu dora.
To ba shakka ka yake fatan masu kallon mu za ku dakace mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Muna the best kuma.
To.
To madalla masu kallon mu, barkamu da cikin shirin Afirka Gari ya Waye da ke zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Har yanzu dai cikin zagaye na ƙarshe muke na shirin, inda za mu ɗora daga inda muka tsaya. Barkamu da dawowa.
To, barkamu da dawa.
Barka.
To jama'a, da fatan dai kuna ci gaba da bibiyan wannan tattaunawa da muke yi da matashin ɗan siyasa kuma ɗan kasuwa, wato Ya'u Yakubu Yobe, wanda aka fi sani da YYY, wanda kuma muke tattaunawa akan musamman siyasar jihar Yobe da kuma wato irin rawar da matasa za su taka a tarayya. Bisa ga waɗannan bayanai da kake yi kafin mu tafi hutu rabin lokaci, anya kuwa nan gaba babu buƙatar ko babu yiwuwar ku sauya sheƙa idan abubuwan sun ƙi cinyewa, kamar irin zargin da kake na uwar jam'iyya ta yi kaza, uwar jam'iyya ta yi kaza, an tirsasawa ne, ko dai babu gudu ba ja da baya, kuna nan daram a cikin jam'iyyar?
To alhamdulillah, kamar ko in ce hasashe ko hange ko zargin da kake tunani na cewar da yiwuwar ko mu sauya sheƙa ko kuma yaya abin yake.
Ku sauya sheƙa,
Alal hakika mu dai kusan zan iya ce maka 'yan jam'iyyar APC ne waɗanda ba gudu ba ja da baya. Burinmu mu ga jam'iyyar APC ta kafa gwamnati, jam'iyyar APC ta dawo. Sannan mu abin da muke so mu nusasar da ita kanta jam'iyyar APC ta ƙasa ma baki ɗaya, ba ma ta jihar Yobe ba, ta kasance mai adalci kamar yadda ake ikirarin adalci.
To akwai yiwuwar a samu adalcin? Shine ai abin tambayar. Kun ga hanyar samun adalcin?
Yiwuwar samun adalci a wannan gefen
Ma'ana juma'ar da za ta yi kyau ai ya kamata tun daga Laraba A
ake gane.
ake gane ta.
Eh.
Wannan haka ne, duk da dai ba a yi mana adalcin ba, ba kuma an kamo hanyar yin adalcin ba.
Eh, amma kuna nan Amma dai kuna nan a jam'iyya.
Amma muna nan a jam'iyyar APC, kuma sai mun ga abin da ya ture wa buzu naɗi ta ɓangaren kwatan mu kanmu 'yanci. Tunda kuwa ai an gama komai, tunda da amincewa da kuma kundin tsarin mulkin jam'iyyar yake na cewa duk wanda aka zalunta, inda wata hanya da zai bi, an ba shi dama don ya ga ya kwato wa kansa 'yancinsa.
Dama ya bi. Ko shugaban kasa Muhammadu Buhari ya sha faɗin irin waɗannan.
To alhamdulillah, tun da ta bamu wannan dama, mu a jihar Yobe, musamman a mazaɓata akan wannan kujera da muke, ko in ce da nake faɗa a kanta, ba komai yasa ba, rashin adalci da rashin kyautatawa al'umma. Sannan al'umma su za su yi alƙalanci. Shekara 12 ba kwana 12 ba ne. Yau mutumin nan ko tubali ɗaya a zo a nuna cewar wannan, ni fa wannan magana da nake maka, kafa ce ta yada labarai na fito nake gaya wa duniya.
aikin ci gaba da ya kawo.
To in akwai wani aiki wanda a cikin mazaɓu guda biyar ɗin nan da mutumin nan da yake akan wannan kujeran ya yi shekara 12 ya yi, wani ya fito kafar yada labarai kamar yadda ni na fito na nuna, ya fito ya nuna don ya karyata mu, ya gwada mana cewar lalle ilalla mutumin nan ya yi aikin.
Yayi. A zo a bayyana. Ya zo ya
Mutumin nan mun zaɓe shi, mun kuma zaɓensa, mun ƙara zaɓensa.
Shekara 12.
Shekara 12. Sannan a shekarunsa 2 na farko, hujjojin da mu muke da su ma kenan, a shekarunsa 12 da ya yi, a cikin wannan shekara 4 da muke ciki da zai yi shekara 1 da kusan watanni, ya tafi yana fama ne da rashin lafiya a ƙasashen waje, wanda ta kai ga wannan dalilin ya kai ga a canza shi. Suka fito mana da siyasa ce ta ɓangaranci da ƙabilanci wanda suke so su dasa mana a zukatanmu. Suka nuna mana cewar lalle ilalla mutumin nan akwai Bangamu wanda ya riƙe kusan yanzu ita jam'iyyar tana hannun Bangamu ne. Ngamu shi yake ruling jam'iyyar, party chairman din. Sannan muna da ɗan majalisa, Bangamu ne. Sannan muna da Eh.
Oh, wata kabila ce? Kabila ce?
Eh, kabila ce a wannan yankin. Sannan sanatanmu Baboli ne. Suka nuna mana cewar lalle ilalla kare kare su suke da wannan kujera ta dan majalisa. To aje ma kare kare suna da wannan kujera ta dan majalisa, a cikin kare karen babu wanda ya iya ne, ko kuma babu wanda muke tunanin cancantansa za ta kawo sai wannan.
Sai wannan.
Sannan kare kare ana amfani ne da majority carry the vote, in ji yan magana. To kare karen ba su da wani tasiri a wannan karamar hukuma ta Fika, ba su da wani tasiri. Gama wanda Bolawan su suka fi su yawa, kuma su suka fi su ƙarfi. Yaushe za a zo mutumin da ba su da yawa, 'yan tsiraru ne, kuma ya zo ya ta yi wa mutane abin da ya ga dama ta rashin kyautata wa al'umma? Kuma al'umman nan an ce shugabancin nan ana yin sa ne saboda al'umma. Sannan ya zo ba abin da ya taɓuka wa al'umma a wannan yankin.
To Watakila limamin sulhu ɗin nan zai iya jin wannan korafi, kuma watakila na san in ya ji zai iya ɗaukan mataki a kai. Amma mu kalli yanzu a gurguje ayyukan da za a iya cewa APC ta yi a ƙarƙashin Mai Mala Buni daga shigowansa shekaru 4 kenan yanzu ake nema?
Mu APC, ƙarƙashin inuwar APC, abin da ya kai ga muka jajirce a ƙarƙashin inuwar APC ma ba komai ne ya kawo ba sai irin namijin ƙoƙari da taka bazar da jam'iyyar APC take taka mana a wannan jiha ta Yobe.
Da shi gwamna.
Muka fito muka nuna cewar lalle ilalla mu a wannan inuwar za mu zauna. Ba don komai ba saboda kamar shi kansa mai girma gwamna, sai in ce dukkan gwamnonin da aka yi a ƙarƙashin inuwar sun taka rawar gani kuma sun yi ayyukansu. Musamman shi kanshi wannan gwamna na yanzu, ba abin da za mu ce in dai ɓangaren aiki ne, sai ko ɓangaren rashin tsoma baki da kuma ganin cancanta na ƙananun kujeru waɗanda suka fi su ne makusanta ga talakawa. Rashin sa wannan bakin shi yake harzuka mu kuma yake sanya mu muke tada jijiyoyin wuya akan cewa bai yi ba.
To to amma ayyukan ci gaba sun iso wajen ku?
Ayyukan ci gaba, alhamdulillah, ayyukan ci gaba sun iso, saboda shi kansa wannan mai girma gwamna ya yi namijin ƙoƙari. Sannan kuma yanzu haka akwai ayyukan da wa'annan ayyuka ayyuka ne na ci gaba wanda in ya yi su al'umma za su ji daɗi, kuma ina da tabbaci ya ba da yaƙinin haka don bai wuci kwana 5 zuwa 6 ba wanda ya ƙaddamar da wasu manyan ayyuka wanda na tabbata wannan aikin in aka yi su al'umma za su ji daɗi.
An fara su ayyukan?
Kama ga irin ayyukan da kuma ya yi da ci gaban da ya kawo, kaga ya kawo mana ci gaba ta ɓangaren zamanantar mana da kasuwanni. Akwai kasuwa ta Potiskum, babbar kasuwa wanda ya zamanantar da ita, ya ɗauko aikin ginin, gashi nan yanzu aiki yana ta tafiya. Sannan an zo duk faɗin Najeriya babu wanda bai san Potiskum da manyan motoci ba. Wani lokaci cikin gari zai cunkushe da manyan motoci. Mai girma gwamna ya zo ya ba da dama, ya ɗebi fili, ya ƙaddamar da aikin da kansa na aje a ma wannan manyan motoci filin parking, kuma ana kan aikin yanzu, aiki yana nan yana ta tafiya.
Na zamani.
Na zamani. Sannan akwai aikin faɗaɗa hanyoyi, wanda akwai aikin faɗaɗa hanya daga Potiskum zuwa Gombe. Wannan aiki ne na federal highway ne, amma sai da gudunmawar gwamna ciki. To gwamna ya ba da gudunmawarsa, iyakar yinsa ya yi. Sannan ni kaina wannan magana da nake maka, shekara da shekaru a baya abin da muke ta faɗa a kansa, muke ganin irin ƙananun kujerun nan kamar su ɗan majalisar jiha zuwa su ciyaman na ƙaramar hukuma ko kuma ɗan majalisar tarayya za su iya yi mana, suka kasa yi. Amma a wannan ƙarƙashin inuwar shi mai girma Mai Mala Buni mun samu asibiti na karɓan haihuwa waɗanda a ƙauyen da na fito da muna fama da wannan matsalar wannan asibitin.
babu da babu. Da babu.
Amma yanzu an samu wannan asibitin cikin nishaɗi da annashuwa, ana aiwatar da dukkan abin da ya dace a wannan asibitin. To kaga mai girma gwamna a wannan gefen ba mu da abin da za mu gaya masa. Amma kuma wa'annan kujeru da muke hasashe a kansu da kuma wannan kulla-kulla da take tsakanin mutum huɗu zuwa biyar na wannan karamar hukuma wanda ya kasa sasanta su, kamata ya yi mai girma gwamna ya kira shi Ibrahim Ali Gadaka, ya kira Muhammad Gadaka, ya kira Ismaila Ahmad Gadaka don su zauna teburin sulhu, ganin sun ya sasanta su.
An kawo ƙarshen wannan takaddama,
Abin da nake son shi mai girma gwamna ya yi kenan, ya sasanta su don ganin an kawo ƙarshen wannan turka-turka ko kuma rashin ci gaba da ake samu.
Kafin lokacin zaɓe.
Sakamakon saboda in ka duba a ƙasar nan akwai wasu garuruwa waɗanda ci gaba ya kasa zuwa musu ta ɓangaren rashin samun jituwa, musamman in aka ce maka gari ɗaya a kawo masa sarki biyu, to kaga Za a iya samun matsala ta wannan gefen.
An samu matsala.
To so don haka shi Muhammad Gadaka zai claiming cewar shi wani ne a jam'iyyar APC.
Shi shugaban jam'iyyar
shugaban jam'iyya. Shi ma tsohon kuma kwamishina zai yi claiming shi wani ne a jam'iyyar. Shi ma wannan tsohon dan majalisa zai claiming shi wani ne. Tunda in kai duba ga hasashe da yake ba mu, mu 'yan wannan yanki muna ganin kamar wannan turka-turka ne, saboda wannan ko a ranar zaɓen nan akwai waɗanda suka fito suke murnar cewar ai an ba shi kunya, tunda a matsayinsa na shine shugaba a tafiyar wata association ta Kashim Shettima, a Tinubu Shettima, wata ƙungiya da aka gina aka bashi shine shugabanta, ake ganin shi zai jagoranci yaƙin neman zaɓe a wannan gefen. To akwai al'ummar da suke fito ƙarara ma suke bayyana cewar ai Yobe ta APC ce, Amma Yobe ba ta Tinubu ba ne.
Yawa dama na so mu iso wannan waje. Anya ku a Yoben nan babu ƙalubale ga Bola Ahmed Tinubu kuwa, banda ma'ana zaɓen gwamna da sauran 'yan majalisun ku na cikin gida, ta waje wato sama ba ƙalubale kuwa?
To alhamdulillah, kamar yadda ka buƙata hakan kuma haka take, don hasashe yana nuni ga haka. Shi yasa ma mu kamar mu a matsayinmu na matasa waɗanda muke ganin ita jam'iyyar APC jam'iyya ce wacce mu muke tunanin shigowa, ko in ce muka shigo cikinta dumu-dumu, ko muke ganin irin rawar da take takawa, shi yasa muke so mu nusasar da al'umma tun kafin lokaci ya yi, musamman shi mai girma gwamna Mai Mala Buni. Ita dai jam'iyya kusan yanzu zan ce a hannunsa take a jihar Yobe, tunda shi yake da ƙarfin fawa. To ina kira da ya gaggauta nusasar da waɗannan mutane kar a samu nakaso a wannan gefen. In kai duba ga irin abubuwan da aka yi tsakanin Macina da Ahmad Lawan, kaga su ma Yobe ce ta arewa, wanda su ma turka-turkan a nan take. To ina kira ga adalcin da kuma zaunar da mutane a teburin sulhu da wayar musu da kai shine mafita ga shi mai girma Mai Mala Buni. Saboda in muka duba Mai Mala Buni, jam'iyyar APC ta yi masa riga, ta yi masa wando, saboda jam'iyyar APC ta fito da shi, ta sa ya sanu a cikin ƙasar nan. To bai kamata a ce an samu gibi a jiha ta Yobe a ƙarƙashin jam'iyyar APC.
Amma wani zai yi mamakin kasancewar mataimakin Tinubu nan Kashim Shettima, in ba daga Yobe, daga Borno Yobe ai kusan abu ɗaya ne. Me zai kawo cikas tun daga mataimakin shugaban ƙasa nan ɗan takara ana da shi?
To babu abun da zai kawo cikas face kamar yadda na faɗa maka, san rai da biyewa buƙatar zuciya. To kamata yi kowa ya ajiye dukkan wani abu na san ransa, ya nuna cewar lalle ƙasar ko kuma jihar ko kuma yankin shine a gabansa, ba kawai saboda bukatun kansa ba. Tunda kwa duk wani wanda zai fito maka harkar siyasa zai ce ya fito ne yana yi saboda al'umma. To in ko kana yi saboda al'umma, ka fito ka yi saboda al'umma, ka gwada wa mutane cewar lalle ilalla saboda su kake wannan abu, ba saboda buƙatar kanka ba. Kaga kamar yadda na gaya maka, shi mai girma shugaban majalisa Ahmad Lawan, kaga wannan abu da aka yi masa, ko in ce wannan abu da ya yi yunkurin yi, kaga za ta iya sawa ya ji wani abu a cikin ransa wanda yake ga zai ga kamar da ɗaure ko kuma da goyon bayan Ahmed Bola Tinubu
aka yi masa wannan,
aka ƙwace wannan kujerar tasa, duba ga yadda suka yi gwagwarmaya tare da shi Ahmed Bola Tinubu kan neman kujerar To kaga wannan zargin za ta iya biyowa.
Akwai wannan zargin kenan
To abin da nake buƙata shine ya gyara gobansa tun yau, saboda shi mutum ne wanda yanzu ya kai matakin kuma neman wata babbar kujera wacce za ta kai matakin ƙasa ne gaba ɗaya, ba za ta tsaya iya wannan yanki na Yobe ta
To mu dawo batun APC din a sama, musamman kai da kake mazaunin birnin tarayya ne Abuja. Anya akwai yiwuwar in Tinubu nan ya kafa gwamnati za a tafi da matasa din? In muka duba kudurorin sauran shugabanni a 'yan takara kamar su Kwankwaso, su Peter Obi, sun kawo abin nan mai gwaɓi ga matasa, wanda wasu suna ganin kashi 70 na matasa ne, wani ya ce kashi 60 na matasa ne a cikinsu. Ya kake kallon yanayin alkawarin da shi Tinubu ya yi ga matasa?
Ai shi Ahmad Bola Tinubu, duk wanda ya ce maka ba zai tafi da matasa a cikin harkarsa ba ma, kar ka yadda da wannan magana. Saboda mutum ne wanda matasan nan dama a jam'iyyar APC nan kusan su suke damawa. Sannan in ka duba ga dukkan yaran da Ahmad Bola Tinubu ya nada, wanda zai ce maka wannan mai gidana ne Ahmed Bola, za ka gan shi matashi ne.
A arewa.
Shi kansa a arewa, ba ma arewa ba, a ƙasar baki ɗaya. Saboda in ka duba shi kansa mai taimakin sa a yanzu, kusan ko da ya shiga cikin dattawa, amma za a sa shi cikin matashi.
Matashi ne. Cewa matashi.
Sannan haka zalika in ka duba irin su shi Mai Mala Buni wanda suka yi tafiya tare da shi, matashi ne.
Matashi ne,
Ita jam'iyyar APC ta ginu dama akan tafiya da matasa.
Shi Ahmad Lawan fa ba matashi ba?
A Ahmad Lawan ai ya faɗa cikin Yawa, to alhamdulillah.
To dattawa shi yanzu.
Amma in ka duba wannan gefen, ita jam'iyyar APC dama ta ginu akan tafiya da matasa ne.
Kun gamsu za a tafi da matasan in aka kafa gwamnati?
Mun gamsu za a tafi da matasa.
Don kafa gwamnati daban, nema kuma yawa Daban.
Yawa, tafiya da matasa daban. To mu mun gamsu cewar wannan gwamnati na APC za ta iya tafiya da matasa 100%. Amma kuma inda kalubalen yake, to fa ga mu kuma matasan.
To
Yau zan kuma yi jan hankali ga mu matasa.
To me kalubalen? Eh, bismillah.
Dan Allah, in har jam'iyya duk wata jam'iyya da za ta tafi da matasa, in ta tafi da matasa, to matasan mu mai da hankali, mu kuma tabbatar da cewar ta tafi da mu, kar kuma mu bawa dattaban kunya.
Cikin mintoci 2.
Duba ga yadda abubuwan da suka yi ta faruwa a wannan gwamnati, gwamnatin nan ta tafi da matasa, amma kuma matasan suna bule mana ƙasa a ido. Saboda in muka yi duba ga abin da ya faru a majalisa, akwai wanda ya fi kowa karanta a majalisa. Kaga an ɗauke shi a cikin matasa ne, amma akwai wasu ababen da suka faru da shi marasa daɗi wanda mu matasa ba mu ji daɗin faruwar wannan abun ba.
Ba ku ji daɗi ba.
Sannan in ka duba turka-turkar da kwanan nan take faruwa, musamman a cikin jihar Kano, kaga mataimakin gwamna, dan takarar gwamna na jihar Kano na yanzu matashi ne, amma kaga irin turka-turkan da ta faru tsakanin shi da Alhassan Ado Doguwa. To kaga wannan abu ne wanda yake matasa
Sai a sa shakku a ce watakila in sun samu dama ba za
ko dattabai su sa shakku a cikin zukatansu na cewar in suka sakarwa matasan nan dama, ƙasar fa za ta zamto wani abu wanda yake ba abu ne mai daɗi ba.
Matasa ragamar mulki.
To so don haka ina kira ga 'yan uwa matasa, duk lokacin da muka samu wata dama, to mu taɓuka Abin kirki a wannan dama da muka samu.
abin kirki.
Kar mu tsaya mu wofantar da wannan damar da muka samu. Kamar yadda yanzu kai ya riga da ya waye, matasanmu an riga da an dawo daga rakiyar a je a tafi a yi ta baranda, a yi ta ɗaukan barandami ko gariyo ko wani abu daban, ana sara suka
Duk an wuce wannan.
Bangar siyasa.
akan wannan bangar siyasa. Yanzu matasa kai ya riga da ya waye, an yi watsar da wannan lamarin. To ina kira ga matasan da mu dawo mu rungumi cewar lalle ilalla wannan ƙasa in aka bamu, za mu iya taɓa rawar, za mu iya taka rawar gani, kuma za mu iya ciyar da ƙasar gaba.
To masha Allah, muna godiya a bisa wannan gudumawa da ka bamu a cikin wannan shiri na yau.
Muna godiya sosai.
Sai kuma wani lokaci watakila idan kotu watakila ta gama yanke wannan ko kuma an samu sulhu cikakke, za mu dawo da kai domin mu ji bahasi akan wannan. Ina ga Fa'iza ya kamata.
To masu kallon mu, fatan kun bibi shirin Afirka Gari ya Waye tun daga farkon shirin har zuwa yanzu, kuma kun ga yadda shirin ya kasance a yau safiyar Alhamis. Sai kuma gobe safiyar Juma'a idan Allah ya kai mu, za ku ga mu ɗauke da wani shirin na Afirka Gari ya Waye. Fatan mun ilmantu, mun faɗakartu, ta wani fannin kuma mun nishaɗantu. A madadin ni Fa'iza Yakubu Aliyu da kuma abokin aiki
Umar Muhammad Gombe, a madadin shi bakon namu na yau, wato Ya'u Yakubu Yobe, matashi kuma ɗan kasuwa wanda yake tsohon ɗan takarar ɗan majalisar jiha ne a wato Fika ta Yamma ko Fika ta Arewa, wanda muka tattauna da shi akan wato rigingimun da ke ci gaba da faruwa da kuma ci gaba a lokaci guda, musamman ga matasa a wannan shekara ta 2023. To a madadin sauran ma'aikatanmu kamar shugaban masu kamarori na wannan zaure da kuma wato Mr. Daniel wanda shi ya haɗa mu da ku, muke cewa mu kasance lafiya, masu.